To alhamdulillah jama'a, zanga-zanga dai tana nan tana ta ƙara tsamari a ƙasar Amerika. Wanda zanga-zanga da aka fito da ita yau ba wai irin ta jiya bace, har ta kai fagen yanzu ana kone-kone da fashe-fashe. A yanzu haka Aso Rock na gidan shugaban ƙasa a zagaye yake, kuma a labarin da yake zuwa mana ma an kai wa Trump hari ya tsallake rijiya ta baya, inda ya fito ya tabbatar da cewa to fa yana tunanin cewa za a sauke shi, in kuma ba a sauke shi ba to yana cikin mummunan hatsari a wannan mulkin nasa. A inda 'yan ƙasar suke buƙatan cewa ya sauka a mulkin, a daidai wannan lokacin shi kuma yake ƙoƙarin haɗa kan duniya wajen tunkarin Jamhuriyar Musulunci da yakanta. Dan yanzu shirin da suke yi ba wai shiri bane iya yankin Larabawa, ba kuma shiri bane iya yankin Europe ko kuma ƙasar America. Shiri suke yi duk ƙasar da suka tabbatar da cewa tana jin maganar su kuma suna da iko da ita, to dole ne ta bada wani kaso na sojoji, kuma dole ne ta fito da ita, ta fito gadan-gadan domin tunkarin Jamhuriyar Musulunci wajen shiga ta ƙasa. A da labarin da yake zuwa mana a yanzu, jin wannan abin da Trump ya fito da shi, kuma labarin da ya fito, jin wannan rahoton yana ana yin sa kawai 'yan ƙasar suka fito da wani sabon zanga-zanga da bin motocin gwamnati, gidajen gwamnati, da zagaye Aso Rock, da kuma farmakar ofisoshin 'yan sanda, da kuma fito na fito da 'yan sanda, da buge-buge da kone-kone, wanda abin kullun ƙararin tsabewa yake yi, wanda a yanzu haka sama da state kusan guda biyar sun ɗauka bayan wanda suka fito na jiya kenan, wasu sama da shida sun ƙara karɓa a yau ɗin nan kenan, inda suka fito suka tabbatar da cewa ba su yadda ƙasar su ta yi yaƙi domin kare wata ƙasa ba. Kuma me ma dalilin yaƙin? Kuma me ribar su da yaƙin? Kuma suna da yaƙinin cewa ba lalle ne su yi nasara a wannan yaƙin da zai je ya sa su ba, na ƙoƙarin yadda za a kashe 'ya'yansu, a karya ƙasarsu, kuma sannan a karya dukiyar ƙasarsu, inda Trump baya sauraron su. Amma a bisa dukkan alamu a yanzu jikin Trump ya yi sanyi, wanda hatta kai ta kawo ana tunanin cewa an kai masa hari ya tsallake rijiya ta baya. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a fa. Abin nan dole sai sun yi gankuwa, dole sai sun yi gankuwa, dole sai sun haɗa duk munafukansu da kuma ƙasashen da suke biye da su. Dole kowa sai ya bada iya adadin sojojin da zai bada, sannan kuma a zo a tinkari Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, wanda a tunanin da yake zuwa mana sama da sojoji miliyan 5 suke buƙata a su haɗa a duniya domin tunkarin Jamhuriyar Musulunci. Idan kuma suka haɗa, sannan za su tunkare su ta ƙasa, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa tana shirye kuma tana jiran sojojin nan, kuma tana jira ta ga ƙasashen da za su fito su ba da sojojinsu, wanda idan harin ta kama ga baki ɗaya sai ta kai hari wannan ƙasashen. Bayan ta kai hari ga wannan ƙasashen kuma, sannan ta kashe sojojin da aka kawo. Idan na gama muku wannan bidiyon, zuwa anjima zan kawo muku ƙasashen Musulmai da kuma ƙasashen Kiristoci wanda suke roƙon Iran ta ɗauke su sojan, wato sojoji wa sojojin sa kai, wanda suke roƙo kuma a shirye suke, wanda kowace ƙasa akwai mutum wasu miliyan 5, wasu miliyan 6. Zuwa anjima zan muku bayanin ƙasashen.